Wani wuri da ake ce da shi Iliyina. To da an kai Iliyina, a nan za a rubuta a ce mutum, to ga gidan da za ka zauna a aljanna, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Bayan an kammala maka wannan, sannan sai a dawo da ruhi cikin kabari, sai ya amsa tambayan kabari. Idan ya amsa tambayan kabari, walillahi alhamd. Malamai sun yi maganganu da yawa akan tambayan kabari. Wasu suna ganin da ruhi da jiki za a yi tambaya, wasu kuma suna ganin a shi ruhin naka shi ɗaya za a matambaya a can a barzakh. Wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi yub'ath. Don bayan an bar wannan duniya, to ba a fa kai lahira ba kuma an bar duniya. Ana wani wuri da ake cewa barzakh. A can za a ci gaba da rayuwa kuma. Allah ta mu gama lafiya. A barzakhun nan ana rayuwa kuma kowa ya san kowa. Wane yau a wannan anguwan yake ya rasu, sai ka fara tambaya. Wane waye gwamna a Zamfara yau? Wallahi wane. Titin nan na wuri kaza wallahi an gyara shi. Shin ina wane? Ce, ai wane ya rasu. Ya rasu? Wallahi tunda ba mu gan shi a nan ba yana wuta. Dan dama gidan biyu ne ai. A fik fawara al-mauti darani fihi ma aduwwun muhanun habibun muhanun. Bayan wannan gidan akwai gida biyu. Akwai aduwwun muhanun, gidan wuta kenan, a azan Allah wa ajara. Akwai habibun muhannan, shine gidan aljanna, Allah ya ba mu. Ina wance, ina wani, wance ta yi aure, ina wani kaza, ina wani kaza. Akwai sako da ake samu tsakanin yan barzahu da yan duniya. Sakon yana isowa. Kwarai da gaske. Akwai bayanin da Shehu Abdullahi Gwandu taghammadahu Allah bi rahmat ya cikin littafin sa na wa'azi, ya ce babu wani mutum da zai mutu face daren Juma'a ruhinsa ya zo gida. Zai kama zagaye yana ya ahali wa auladi, ya man sakanu buyutana wa aqsamu amwalana wa labisu thiyabana. Ya ku waɗanda suka zauna gidajenmu, suka sa tufafin da muka ɗinka, suka aure matanmu, suka haye gadajenmu. Hal min ahadin minkum yadhkuruna? Akwai ɗayan ku da zai iya tuna mu da addu'a ko sadaka? Sai yayi kira so 1000 a kowane daren Juma'a. In ya samu an mai sadaka sai ya juya cikin farin ciki, in ba a yi sadaka ba kuma sai ya koma cikin, wato in an yi sadaka sai ya koma da farin ciki, in ba a yi sadaka ba ya koma cikin bacin rai. Wani makwarin zai zo gidan an kunna kasusuwan Indiya ana ta kallo, alhali kuma shi ya fara asasa wannan abin. An gane karatu? Wani da gaske. Kana nufin barnan da baka gyara ba kana raye, bayan ka mutu zai gyara maka? Ba wanda zai gyara maka. Shi yasa lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya halicce mu, ya ba mu dukkan matsayin da ya ba mu, sai ke ce da mu ku anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allahu Akbar. To wannan ayan kira ne Ubangiji yayi, ku anfusakum wa ahlikum nar. Sai da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, da masu imani ake. Ba a ce ya ayyuhan nasu ba. Da an ce ya ayyuhan nasu ne, kira ne da ya gaya musulmi da kafiri. Amma nan sai Allah ya tankaɗe ya rege, ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum. Kowa ya yi ƙoƙari ya kiyaye kansa, wa ahlikum nar. Allah bai ce annaru ba, sai kawo ta da naran akan me? Na kira. Kaga na kira a nan da ka tufidul umum. Wata irin wuta ce da ba wanda zai siffanta maka sai ubangijin da ya halicce. Ta ce to ka kiyaye kanka da iyalinka daga irin wannan wuta. Wa quduhan nas wal hijara. Makamashin wannan wuta mutane ne kuma da duwatsu. Kuma bayan haka akwai mala'iku masu kauri suna tsaye a bakin wannan wutar suna gadi. Ko mala'ikun nan kullum ƙara musu bakin ciki ake yi da hushi. Ba su da alamar rahama, balle ka ce za su yi tausayin ka, ba su tausayin kowa. Domin su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Abinda duk Allah ya ce musu ba mu iya canza musu wannan. Suke aiki akan wannan. Don haka jama'a, wajibi ne mu yi ƙoƙari mu kiyaye kawukanmu daga faɗawa cikin ma'asi, sabon Allah, kafin mutuwa ta zo mana. Allah ya ba mu ikon hannuwa. Idan aka ce wani ya mutu, to ita mutuwa kuma alheri ne ga mutumin ƙwarai da mutumin banza. Wannan ittifaki ne na malamai.
Wanda duk ya mutu, kamar yadda Abu Layth Samarkandi ya kawo mana cikin littafinsa Bustanul Arifin, kuma ya sake maimaita cikin Tanbihul Ghafili, cewa ita mutuwa alkhairi ne ga mutumin kirki da wanda ba na kirki ba. Ya ce idan mutumin kirki ne ya mutu, to zai haɗu da ayyukansa na kirki kuma zai farin ciki da su. Kaga mutuwa ta zama mai alkhairi. Mutumin banza in ya mutu, shi ma mutuwa alkhairi ne gare shi, domin ko ya rage aikin banza, balle azaba ya ci gaba da karuwa a kansa. Haka ne?
Na'am.
To idan aka ce wani ya mutu, yanzu shikenan fa idza mata Ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min salas. Duk aikinsa ya yanke sai guda uku kawai, shi zai ci gaba da tafiya. Sadaqatun jariya, wata sadaka da kai mai gudu, a ce ka gina masallaci, ko ka ba da fili a gina masallaci, ko Allah bai hore maka ba, amma da Allahu lahu qasaran fil janna.
Allahu akbar.
Wanda duk ya gina ma Allah masallaci, annabi ya ce Allah ya mai alƙawarin wani katafaren bene a aljanna. To irin wannan aiki ba zai tsaya ba. To an ce yau wani ya mutu, yanzu kaga shikenan ya tafi zuwa ga abin da ya aikata. Za a mai wankan gawa, a sa mai likafani, a yi mai sallah, a dake shi zuwa makabarta. Ana zuwa makabarta, za a ajiye gawan a bakin kabari. Kabarin da kansa zai fara magana, ya ce ya bini Adama. Ana ajiye mutum a bakin kabarin nan, a ɗauko shi daga cikin makara, a miƙe shi cikin kabari, a rufe, a ɗauko icce a ɗora, a ɗauko ganye a ƙara, a sake kawo ƙasa ɗanya a sa, sannan a kawo busa a ɗora ciki. Ana kammala wannan, an kakaɓe hannu haka, kabarin zai fara maka magana, zai ce ya bini Adama, dafanu ka, dafanu ka, dafanu ka, wansarafu anka. Sun ƙara turbuɗe ka, sun jama'ata ka tsaya ka tara, yau ka bar shi bai maka amfanin komi ba. Wa taraktahu li ghayrika, ka bar shi ga wasu makiyanka. Yanzu sai ka zanta dan ya yi wani da wani yan uba ne, da haka duk abin da ka ji ya faɗa mana kar ka saurare shi, dan yan uba ne. Ce to wa taraktahu li ghayri, ka bar ma yan uwanka. Fa hisabuhu alayka, hisabin dukiyan kai za a ma ita, sai an ji ina ka tara ta. Wa hasanatuhu fi mizani gairika, in sun yi aikin ƙwarai su Allah zai ba ladan. In kana khairan fa khairan, wa in kana sharran fa sharran. In alheri kai a yau zaka ga alkhairi, in kuma sharri kai a yau zaka ga sharri. Wannan fatun ana tsatsaya a bakin kabari, kabari zai ga maka haka, sai ce ana baitu zulma, ni ne ɗakin duhu, wa ana baitu biki, ni ne ɗakin kunci, wa ana baitul aqarib, ni ne ɗakin kunamu, wa ana baitul hayya, ni ne ɗakin maciji, wa ana baitul sharri, kai ni ne ɗakin kowane irin sharri, illa ma rahimahullah, sai wanda Allah ya tsare shi. Allah ka tsare mu.
Amin. Amin.
Shikenan kuma sai a juya a bar shi, ta halla an muru'atihi wa walla ani duniya fa halun ba'da hali wala yughnihi yawmun ghairu dina. Wallahi jama'a, mu dawo makaranta. Allah shi ya ce ya halicce ka dan ɗaya ka bauta masa, amma ka share awa 12 baka ba kanka shawara. A cikin awan nan 12 baka ware ko minti 30 ka je ka nemi ilimin addininka. Shi ilimi ba lalle sai ka ba wai sai na addinin ba, a'a, ka zauna inda ake ilimin shi ta'abbudan, dan neman ibada, shi ma ba karaman nasara bace.
Na'am.
A ce ka tako daga wani gari ka zo ka saurari karatu, ranar alkiyama adadin tsawon tafiyan da kai Allah ba zai maka hisabi akan wannan ba.
Allahu akbar.
Ana cikin hisabi sai a ce to ai aikin tuwo na mai na ne, sai a yi ta ayyuka na alkhairi za a yi ta gani. Bai zuwa gashi daga makaranta, masallaci, sai wajen ziyara, sai wajen ta'aziyya, sai wajen kaza. A ƙarshe kawai shi kenan sai ka an ce udkhulul jannata bi salam, shiga aljanna a cikin aminci. Saboda me? Saboda duk rayuwa an ƙare ta cikin ayyukan alkhairi. An gane wannan?
Na'am.
To yanzu an mutu gaba ɗaya. Idan duniya ta ƙare baki ɗai, abin da zai biyo baya shine kwanciyan kabari. Haka ne?
Na'am.
Abin da zai biyo baya in an mutu shine kwanciyan kabari. Wani abin mamaki da za mu gani cikin kwanciyan kabari, da wanda ya mutu zamanin Annabi Adamu, da wanda ya mutu yau, da wanda zai mutu bayan shekara 100, duk daɗe wanda za mu yi a kabari daidai ne, ba wanda zai wuce ɗaya ko da awa ɗaya.
Subhanallah.
A nan kuma dole ka yi tambaya ka ce to kaifa haza, ya za a yi haka ta faru?
Na'am.
Ka san wanda ya san Allah, in ya taɓa Allah, shi yanzu Allah zai taɓa shi. Kamar yanzu misali, wani ne ya tafi gona da matansa da ɗan ɗa, yaro ne ɗan ƙarami.
Na'am.
Sun je sai suka kwantar da yaron yari, ko a ɗaure ka a mai da kai ƙauye, ko a maka kaza. Ai sai ya ɗaga hannu ya ce rabbu sijini ahabbu ilayya, Allah gidan yarin na fi son sa, Mimma yad'unani ilai, daga abin da suke kira in zo in yi da suna alfasha. Wa illa Allah, in har baka mun mafita aka kai ni gidan yari ba, to tasrifu anni kaidahunna, kaidin su zai yi tasiri a kaina. Wa akun minal jahilin, sai in zama cikin jahilai. Anan Annabi Yusuf yana nuna mana wanda ake ce ma jahili shine wanda yake saba ma Allah. Duk wanda ya san Allah ba zai saba mai ba. Lokacin da aka yi wannan magana, da wanda ya mutu zamanin Annabi Adam da wanda zai mutu ƙarshen alkiyama, duk daɗe wanda za su yi a kabari daidai ne. Akwai wani babban malami, waliyin Allah, kashifi, ana ce da shi Zainul Abidin. Sai ce, to ya haka za ta faru, a ce da wanda ya mutu farkon duniya da wanda ya mutu ƙarshe? Ce shi kan bai gane yadda abin zai faru ba. Sai Ubangiji ya ce, to bari mu jarraba ka. Kai, wallahi in ka san Allah shikenan. Zainul Abidin ne ya faɗi wannan kalman. Sai Ubangiji ya jarraba shi. Limami ne na juma'a a garinsu. Aiko sai ya shiga wajen wanka, ya yi wanka na juma'a, zai fito, ya bar matansa lokacin tana niƙa akan dutsen niƙa. Ya gama wanka, ya sa kayansa, ya fito, sai ya gan shi cikin wata al'umma daban wanda bai ma santa ba. Aka ara masa wurin zama, aka yi abubuwa da har aka aura masa aure. Sai da shekara 40 a garin, ya hayayyafa, ya yi ɗiya. Ranar kuma ya sake shigowa magewayi, ya watsa ruwa. Ku yi haƙuri, karatu a za a iya ganewa ai. Ya shiga ya yi wanka kawai, ko da ya fito sai ya gan shi a wancan bayan nasa, bayan ya shekara 40 a wata ƙasa. Yana zuwa sai ya ga matan tasa tana ta niƙa, ta ce, mai gida, yau ku ka fito wankan nan da wuri, alhali shekararsa 40 a wata ƙasa. Sai ya ga wannan mace ce fa, kar in ɓata ma kaina lokaci. Kawai ya sa alkyabba, ya rawan, ya fita masallaci. Yana zuwa lokacin ba agogo, aka fara wannan ya kallon, yau fa liman ko lafiya ya fito da wuri? Da ya hau mimbari sai ke ba da labarin abin da ya faru. Ya ce, wallahi jama'a, na ga jarabawa, Allah ya fidda ni wata ƙasa. Wallahi duk wanda ya ce, kai, lalle mun ji zuki ta mali. Wannan ƙaryan, wata ƙarya da Laraba suke cewa alkazibu laha qarnan, wannan ƙaryan har da ƙaho.
Subhanallah.
Ya za ka ce ka tafi wata ƙasa? Wallahi malam, ba a gaskata shi ba sai da 'ya'yan da ya haifa can suka ji labarin ƙasan da ya dawo, suka yi ta zuwa gaida shi. Sa'an nan jama'a suka gaskata wannan magana, har muka karanta a littafi. Shi Ubangiji in ya naɗe maka, ka karanta kisan Uzairu, kwana ya fi shekara 100, fa amatahu Allahu mi'ata am. Amma da ya tashi aka ce, kam labista? Sai ce, yawman aw ba'da yau. Wannan ana so a nuna mana akwai ayyamul lahi, akwai ayyamud duniya.
Na'am.
Wata ran manzon Allah yana huɗuba akan mimbarinsa, sai ce, ai alkiyama a gabas ta tsakiya za a yi tashin alkiyama. Kun san gabas ta tsakiya ku nan wuraren masallacin ko Palestine ɗin nan, dan wannan dan tsibirin dai.
Na'am.
Sai wata mata ta ce, Rasulullah, ni na san wurin. Wannan wurin da ka faɗa, ko mutanen da ke raye yanzu ba ta iya ɗaukan su, balle wanda suka mutu tun daga zamanin Annabi Adamu zuwa yau. A ɗan wannan filin da alƙi. Annabi ya ce, ke tsohuwa, ki bi a hankali, kar ki tsokano shi. Wallahi yana iya canza al'amarin, ayi alkiyaman cikin ƙwayan idon ki har a gama a ƙari biki ma san an yi ba. Wanda ya san Allah to bai mamaki. Wanda bai to kaga mu ba mu san Allah ba. Shi ta duk abin da muka yi sai Allah ya daga mana kafa. An ce rashin sani ne kaza ta kwana kan dami. Wanda ya san Allah to shi ya san duk abin da aka gaya masa na Allah to mai yiwuwa ne.
Na'am.
In an ce Allah ne zai yi, sai ka zata sam'an wada'a, sam'an wada'a. Allah maɗaukin sarki, muna roƙonka kai mana gafara. Wannan magana da Ubangiji ce, yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. Bayan an tashi, bayan an mutu an kwanta a kabari, idan duniya an mutu gaba ɗai, to duniya za ta zauna haliyatan, sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da sai an shekara 40 babu wani abu mai rai gaba ɗai. To a lokacin da Ubangiji da kansa zai ce, manil mulkul yau, yau wa ke da mulki? Ainal muluku, aina abna'ul muluk?
Subhanallah.
Ina sarakuna, ina 'ya'yan sarakuna? Shiru. Ina sarkin Kisra, sarkin Farisa, ina waɗannan manyan sarakunan da aka yi? Yana wa a'lamu ilman laysa bizanni annahu idza dhalla mawla al-mar'i fa huwa dhalilu wa illa as-sama'u wal biladu wa rabbana wa ayyamuna ma'dudatan wal layaliya alam tara anna Allaha ahlaka tubba'in wa ahlaka nu'man bin adin wa adiya wa ahlaka dha qarnayn min qabli ma tara wa fir'auna jabbaran taga wan najashiya.
Allahu akbar.
Allah da kansa zai kama ainal muluku, aina abna'ul muluk. Shiru.
Sai zati ya kara ma zati ya ce lillahi wahidul qahhar. Mulki yana ga Allah ubangijin rinja. Sai a tada mala'iku uku. Ce ku zo duniya ku tada Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dama Annabi yana gaya mana a hadisi cewa ni ne farkon wanda ƙasa za ta buɗe in fita. Ana tayar da ma'aikin Allah, da a sa masa alkyabba, da a sa masa kwalkwali da hula ta zinari, sai a kawo masa dabba mai suna Buraka, sai a ɗora shi, sai a kai shi mahashar. Sai a umarci mala'ika mai busa ƙaho a ce busa. Shine yawma yunfaku fi suri.
يوم ينفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Na'am.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Barakallahu fik. Kaga yawma yunfaku fi suri da ka faɗi na farko, shi mun wuce shi.
Na'am.
Summa nufika fihi al-ukhra. Ita summa takan zo litta'khir. Bayan wannan, tsakanin wannan busa da wannan akwai shekara 40.
Subhanallah.
Kama ce maka ja'a Zaidun wa Amrun, kaga ya nuna maka tare suka zo.
Na'am.
Amma aka ce maka ja'a Zaidun summa Amrun, to ya nuna maka tsakanin su akwai minti 15 ko kwana guda ko shekara 40. Sai aka yi isti'imali da summa tsakanin wannan busa na farko da wannan ta biyu.
Na'am.
Summa nufika fihi al-ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun.
Na'am.
To lokacin da aka tada alkiyaman nan, to abin mamaki shine duk askin da ka san an maka na gashin kai sai ya dawo, duk akaifan da aka cire sai ta dawo, ba wanda zai tashi fati zai tashi bai da kaciya. To lokacin da aka tashi a wannan lokacin, sai wani ya ga wata dabba kyakkyawa, sai ta zo sai ta durkusa masa, ta ce zo ka hauni in kai ka filin mahashar, domin ni ne kyawawan ayyukanka a duniya na hauka, a yau kuma kai ka zo ka hau kaina in kai ka filin alkiyama. Shi kuma wani sai ya ga wani mugun aiki ya yi ɗarin dutsen Kwatarkwashi, ce malam, ni ne mugun aikinka a duniya, ka hau ni, a yau ni zan hauka.
Subhanallah.
An gane wannan? Shine zaka ji malamanmu na fiqh suna narun tasuqun nasa ardul hashari wa fitnatul mahaya wa dhammil qabri. Bayan an tashi ana wannan fa tafiya filin, wata wuta ce ta fito tana share mutane. Don haka dole gudu ake, gudu ake zuwa filin mahashar. Idan aka je za a ga Annabi saman wani wuri da ake cewa tudun rairai, yana halummu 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 ya ummati, ku zo nan, ku zo nan, ku. Sai mala'iku su ce ya Rasulullah, qad baddalu min ba'dika wa ghayyaru.
Subhanallah.
Abinda ka bar su sun canza. Musuluncin da baki ne, suna ne kawai, suna ne. Kayi gaba sun yi yamma, shattana baina musharriqin wa maghrib. Wanda ya gaba da wanda ya yamma za su sake haɗuwa? Kaga haihata. Yarta ibu zujaju idan fa'a wa ya'udu shaykhan fi shababil furkhadi. Daraju, kowa ya kama gaban kansa. Ma'aikin Allah ya ce haka aka yi, sai ce fasuhukan fasuhukan fasuhukan. In dai sun canza, sun canza abin da na bar su akai, to ayi nesa da su, ayi nesa da su. To a wannan lokacin su duk wanda suke kan wannan mahaya dabbobin, to su suna tare da manzon Allah. Shine ma'anan faɗin Allah yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. Ana nan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana taya juna barka. Allah da kansa zai kalle ke ce inna hadha kana sa'yukum.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Allah ta'ala da kansa zai ce inna hadha kana lakum jazaa'a, wannan abu da muka yi muku shine sakayya, wa kana sa'yukum mashkura, aikin da kuka yi mun gode. To abin da yake da ban tsoro shine lokacin da aka haɗu a filin mahshar din an tashi, kowa zai cirko cirko a yi tsaye, musiba ta yi musiba, a jawo rana ta zama kamar wannan fankan. Yan tsakaninmu da rana akwai tafiyan sama da kilomita miliyan 150, amma ranar za a jawo ta haka, za ka ji ƙwaƙwalwa na tafasa, al'umma su shiga cikin hayacinsu, kowa ya shiga cikin damuwa, ba mai iya ce ma kowa ci kanka.
Subhanallah.
A nan duniya ne in ka shiga matsala za ka yi ihu, makwabta su kawo maka gudumawa. Can lahira babu. Da kullum ri'in minhu yawma idhin sha'anu yughni. Ana wannan musiba ta yi musiba, to a ranar sai ga aljabbaru, Allah ne da kansa ya ce wa ja'a rabbuka.
وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم جهنم.
Barakallahu fik. Allah ya ce wa ja'a rabbuka, ay wa zahara amru rabbuka. A ranar Allah zai bayyana a filin alkiyama. Wal halu, wannan wawul hali ne ba wawul adafi ba. Alhali a wannan lokacin almalaku saffan saffa, mala'iku sun yi sahu bayan sahu. Wa ji'a yawma idhin bi jahannam, sai a jawo jahannama a zo da ita. Walaha 70,000 zimam, jahannama tana da kai 70,000. Ma'a kulli zimamin lahu 70,000 malikin yajurrunaha. Kowane kai ɗaya akwai mala'iku 70,000 masu janta. Kowane mala'ika yana iya ɗauko duniya da abin da ke ci, kamar kai na ka ce ka ɗauko wannan waya, ai ba baka aiki ba. Haka kowane mala'ika. Amma in jahannama ta yi rugugi lokacin da Allah ya ce takadu tamayyazu.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Barakallahu fik. Allah yake cewa takadu tamayyazu, kamar jirgin ƙasa ne. Kasan jirgin ƙasa in taragon nan aka fara caza shi, kafin ya fara haɗewa da tarago da ka ji yana girgiza shi kadai. To haka zaka ji jahannama tana girgiza, tana rugugi, tana Ubangiji ka bani dama in harzuka akan wanda suka bauta ma wani ka gaka.
Subhanallah.
In ta yi rugugi yadda ƙasar ranan jajiberi, in ka je kwata da ka ga 'yan kwata za a haɗa mutum biyar ko shida su jawo irin hurtumin saɗin nan, suka ga yana jan su a ƙasa fi, ai ana ganin haka. To haka jahannama take jan waɗannan mala'ikun gaba ɗayansu.
Subhanallah.
Saboda tashin hankalin da ke cikinta. Jahannama in ta zo ita ma za ta tsaya tana rugugi ita kaɗai. Ga aljabbaru ya bayyana a filin alkiyama, Allahu kenan. To a lokacin manzon Allah da kansa ya ce Allah ne da kansa. Allah ya ce ni ku a wajena ba su ne masu girma ba. Allah ya ce fa bi izzati wa jalali. Allah ya ce ina rantsuwa da girman da nake da shi, duk wanda kuka daga a duniya kuka ce shine wani, yau sai na walakanta shi. Duk waɗanda kuka walakanta yau sai na ɗaga su. Wa shakhasin kana fi dunya haqiran wa tilkal yawmi yuzanu fil kalami rubba ash'asa a gabara law uqsima ala Allah la abarra. Wanda na duniya kake ganin ba kawa ba ne, walakantacce ne. Sai Ubangiji bayan ya ƙara duk wannan sai ce ainal atqiyai, aina atqiyai, ina masu tsoro na suke? Sai a buɗe wata babban lema ƙarƙashin al'arshin Allah, sai Allah ya ce ku koma can, ku kuma sauran to za ku ga yadda za mu gaure da ku.
Subhanallah.
To shine ma'anan faɗin Allah yau mana hasharul muttaqina, Allah ya samu cikin su.
Amin.
Wannan inuwa ta al'arshi, hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atu yadhilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Mutum bakwai za su shiga inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. To muna roƙo Allah ya samu cikin wannan inuwa. Kasancewar lokaci yayi za mu tsaya anan. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah madaukin sarki ya fi mana. Allah ka samu cikin wanda za su shiga cikin inuwa al'arshin Allah. Ubangiji ka gafarta mana, ka ji kan iyayenmu da malamanmu da magabatanmu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon bin bayan su. Allah madaukin sarki ya samu cikin bayansa da zai diyanta cikin wannan wata. Wa aqulu ba aqulu astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Amin ya hayyu ya qayyum ya Allah ya Rahman. Amin amin ya Allah ya Rahman.
Shirya zuriya.
Amin amin.
Akwai saƙonni kamin tafiyanta. Wani ɗan kasuwa ya aiko da sadakar 300 yana neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦500 yana neman addu'a. Wata bayar Allah ta aiko da ₦200 tana neman addu'a a wurin malam.
Na'am. To muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya warware musu matsalolinsu, ya shirya musu ƴaƴansu, mu ma ya shirya mana namu ƴaƴan. A masu neman buɗin kasuwa Allah ya buɗa musu. Allah ya yi ma kowa mafita a cikin al'amuransa baki ɗaya, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai tambayoyi.
Na'am.
Wannan ya ce, malam barka da shan ruwa. Malam, me hukuncin wanda aka ba shi gadon ƙannensa sai ya cinye masu dukiya? Menene matsayinsa a wurin Allah? Allah ya ƙara lafiya.
Na'am. Wanda aka ba shi gadon ƙanninsa sai ya canye, matsayinsa a wurin Allah shine matsayin mai cin dukiyar marayu. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Barakallahu fik. Allah ya kawo inna wa anna littaukid, ya ce innal ladhina ya'kuluna, haƙiƙa masu cin dukiyar marayu, Sai Allah ya ce amma fa suna ci ne zulman, ci na zalunci. Sai Allah ya ce innama, dama kalmar innama tufidul hasar al mutlaq. Innama dan kadai ka sani ka kiyaye, ya akuluna naran fi budunihim, suna cin wuta ne a cikin su. Wasa yaslawna sa'ira. A hadisi manzon Allah ya ce da ka ci abincin marayu, ya ce wallahi goma a zuwa maka garwashin wuta a tire ka yi ta ci, ya fi sauƙi, ya fi sauƙi. Don haka jama'a, dukiyar marayu ba abinci ba ne. Wanda duk yake cin dukiyar marayu tun daga duniya Allah zai tarwatsa shi. Ranar mutuwa ya cika ba imani. Wanda ya cika ba imani zai shiga aljanna? Ba zai shiga aljanna ba. Hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. A'adana Allahu wa ajarana. To Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Don haka jama'a, a kiyaye cin dukiyar marayu, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Na'am, bismillah.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Ya ce ko da yaushe yana miyagun mafarkai, ana bin sa da wuƙa sai kuma ya tashi sama. Shin malam, ko me ke sa haka? Kuma a taimaka mishi da abin da zai riƙa karantawa domin yana cikin tsoro a kowane lokaci. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Yana cikin, wato yana yawan miyagun mafarkai ko?
Na'am.
Yana yawan miyagun mafarkai. Kuma ya tashi sama sai ya dawo. Ko bai dawo? Wato kasa shi mafarki. Kada a yi fassarar mafarki mai wa'azin turmi. Aka tambaye mai wa'azin turmi, malam, na yi mafarki na tashi sama, ya ce to mutuwa za ka yi. Ya ce sai na dawo ƙasa, ya ce to wuta kai. Ya ce sai na kauce, ya ce maƙaryaci, wallahi ƙarya haka. Kasan masu wa'azin turmi sun ci kasuwa ƙwarai da gaske. To kaga shine me ka zo ka ce kai, wato shi jama'a mafarki.
Na'am.
Abinda masana suke cewa irin waɗannan mafarkayan makiya ne.
Na'am.
Kai mafarkin an biyo ka da wuƙa, an gane?
Na'am.
Ko ka cira sama, alama ce ta Allah zai baka galaba akan makiyanka.
Na'am.
An fahimta? Eh, to idan mutum yana yawan irin waɗannan mafarkayan, alama ce ta cewa ana bin sa da sharri. Kun san asihiru haqqun wa lahu ta'siru, lakin bima qaddarahu al-qadir. Sihiri gaskiya ne, ko ma baka yarda ba ka san akwai shi.
Ƙwarai.
An gane?
Na'am.
To cewa ana yawan ganin irin waɗannan al'amuran, wato ishara ake maka ka ƙara tashi tsaye ka nemi tsarin Allah daga sharrin makiya. An gane wannan?
Na'am.
Bari in ba da abu guda wanda za a zinki karantawa ko kuma a zinki aikatawa don neman tsari. Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
Amin, amin.
In kana yawan miyagun mafarkayya, ko kana yawan faɗuwan gaba, ko kana yawan tsorata kan al'amura, ko wataƙila kana shakku, ko wata mace ce duk aka zo neman aure abu ya tsaye, to abu guda za a je a nema, sai a nemo ganyen magariya. Ai an san magariya? A nemo ganyen magariya da kuma abin nan, ganyen menene, yaqdin, wannan me ake ce masa? A'a, wannan dai wanda yake gulbi, wanda ya lulluɓe Annabi Yunus bin Matta. Duman kada.
Duman kada.
Eh, duman kada. Ka nemo ganyen magariya da duman kada, sai ka haɗa, sai a ɗan daddake su kaɗan, sai a zuba cikin kwano ko ɗan wani kofi. In ka yi wanka, sai ka zo ka yi wanka da shi. Ka ɗauki kwana 3 kana yi, wallahi ko lafiyan kalau sai ka ji canji a jikinka.
Allahu akbar.
Kuma duk sihirin da zai kama ka, Allah zai warware maka shi. Ba sai ka karanta komai ciki ba. Shi kawai ganyen kansa magani ne, amma ba sha za a yi ba. Za ka haɗa ganyen ne wuri guda, sai ka daka, sai ka zanki yin wanka da shi. In an ce ka yi wanka da abu, ya zama shine wankan ka na ƙarshe. In ka gama wanka na soso da sabulu, sai ka ɗauko wannan ka ɗan shashafa. Dama shi wanka da magani ana nufi a shashafa jiki ne. Sai a nemi tsari daga kandun baka na mutane, ko mayu, ko ƙungiyar asiri, ko masu sihiri, ko aljanu, ko mutane, ko duk sauransu. An gane wannan?
Na'am.
Sannan kuma sai a ɗauki Falaki da Nasi, ana karanta ta kullum kafa 11, aya 11 ne in ka haɗa su. To in Allah da in kana karantawa, duk wanda zai maka sihiri sai an nuna maka shi cikin baccin ka wallahi. To ga fa wani can shi yake binka da kaza. Falaki da Nasu, jama'a, kar ku yi wasa da su. In kana karantawa, Allah zai ta maka kariya. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana kariya.
Amin.
Kuma ƙananan yaran musu ma ana karanta musu, ana tofa musu, musamman wurin bacci, saboda yawan firgita da yawan samun mashakil. Sai ga Allah yana ta kan kawo sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Masha Allah, akwai sauran.
Sai tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana.
Amin.
Malam, me hukuncin wanda bai bin sallar jami'i sai ya ga dama, kuma mutane suna kallon sa amma ba su iya masa magana, amma yana son bin karatun kamala, da wannan yake so a yi kira ga masu wasa da sallah da sauran ibadu? Huta lafiya.
Na'am.
Yana bai sallah cikin jam'i.
Sai ya ga dama.
Sai ya ga dama yake sallah cikin jam'i. To kaga wannan yana kan bata, yana kan hasara, yana kan halaka. Dole ne mutum ya tsare sallah cikin jam'i. An gane wannan? Sallah cikin jam'i alama ce ta imani. Yanzu kaga Shehu Abdullahi Gwandu a cikin littafin Tazayyinul Waraqat ya ce in mun fita wajen jihadi, dare mana cikin daji, muka kwana kusa da gari, to da abu guda muke auna wannan gari: in mun ji ana kiran sallah da asuba, to mun san wannan garin na musulmai ne.
Allahu
Idan muka ji ba a kiran sallah, ya ce in safiya ta sai mu buɗe jihadin mu da su, sai mu fara da waɗannan mutane. Wanda yake nuna maka shi mumini shi ke tsare sallah. Ita sallan nan babu wani lokacin da za ka barta har sai ran da aka ɗauki ranka, kama ƙala ta'ala: wa abudu rabbaka.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Na'am, ka ci gaba da bauta ma Ubangijinka hatta ya atiyakal yaqin, har mutuwa ta same ka. Wanda duk ya rayu a wannan ƙasa tamu kaga ya lalace, ya halaka, to azalce ta riga ya kansa, kuma da gangan ne mafi yawansu. Domin nan ƙasanmu da wuya mutum ya lalace, ko mace ko namiji, wallahi cikin anguwa sai an samu wanda zai je mai nasiha. Tabbas kuma kamar yadda ya ce, watakila mai kuɗi ne cikin anguwan ba a iya tunkaransa. To duk kuɗinka, ka sani kimanka shine addininka. In takamanka kuɗi, an yi masu kuɗi sun mutu. An gane wannan? Kuma an manta da su gaba ɗaya, amma ba a manta da masu addini. A riƙe addini jama'a da ƙarfi, a yi azama, kada mu yi wasa da addininmu. Kuma kar ka je wani wuri, yanzu misali mutanenmu masu yawon duniya, akwai wanda in sun je garuruwa da yawa. Wannan abu wata rana da ji ana hira da wani mutumin Ghana ne, yana ba da wata kisa, ya je Amerika. Ce masa, ya kaga rayuwar musulmi a Amerika? Ya ce ba laifi. Ya ce sai dai na ga matsala guda. Aka ce me matsalar da ka gani? Ya ce wallahi na ga musulmin da yawa ba su sallah. Kuma na tattauna da sai su ce mun to da yake mafi yawan mutanen can ba sallah ake yi ba, wai sai in sun dawo Najeriya ko in sun dawo nan Afirka wajen hutu, sa'an nan sai su haɗa sallolin su rama. Wannan hujja ne? Wallahi ba hujja ba ne. Kuma babu ran da Allah zai baka abin da ka tafi nema. Da ka tafi Amerika, da ka tafi Rasha, da ka tafi kudancin Najeriya, da ka tsaya a nan, abin da Allah ya rubuta ba zai ƙara ba, ba zai rage ba. An gane? Arrizqu maqsumun wal harisu mazmum. In dai zaka tashi ka je kai faɗi tashi, kana neman dole sai ka tara ko da tsiya ko da tsiya tsiya, shi kuma Allah bai rubuta haka ba, to babu abin da zaka samu. Amma in ka riƙe addininka, wallahi duk abin da ka rasa ranar alkiyama sai Allah ya lunka maka.
Allahu akbar.
Rayuwan kwana nawa ce? Yau kana tare da mutum, gobe sai an ce ya faɗi, rabin jiki ya mutu, ya makance, ya wayi gari ba an wayi gari da wani bai ji bai gani, an wayi gari da wani sai aka isko sai gawa. Muna gani haka ko ba mu gani? To yanzu me ya kamata mu gani? Wallahi mu dawo mu riƙe Allah. Shi Allah yana da wani abu. Yanzu idan ka tsare sallah sai rashin lafiya ta kama ka, baka iya yi. In shekara 10 kai yanzu baka iya zuwa masallaci, Allah zai ta rubuta maka kullum kana zuwa. Saboda me? Saboda kafin wannan ciwon ya same ka dama ka tsare zuwa masallaci. Ai an gane wannan? To da saɓani a ce dama baka yi, kaga shikenan sai ya zama azabun ne fawqal azab, wahala ne kan wahala zai karo mutum. Amma wanda ya tsare ibada sai wata matsala ta zo ta shiga, to sai Ubangiji ya ce a mai uzuri, a ci gaba da rubuta masa yana nan yana yin ta. In ba Allah ba zai maka wannan gatan? Jama'a, mu dage mu riƙe Allah, mu riƙe karantarwan addinin musulunci, mu riƙe tafarkin magabatanmu. Ku diba ku ga waɗannan dattijan namu, sai da muka isko cikin kakanninmu waɗanda saboda tsufa sai sun daddafa kafaɗa a kai su masallacin juma'a. Wallahi a haka suka rayu kuma suka cika cikin mutunci, kuma al'umma ba za su bar ambatonsu ba. To in muna so mu ma, fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ana kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma, Allah shi ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman ya Hayyu ya Qayyum, amin amin. Tusallu ala man la nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mu karanta Fatiha, dukkan damuwa mu Allah ya yi mana. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV,
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.